A jiya dai 1 ga watan Oktobar shekarar 2022 wuni aka yi ana bikin samuwar 'yancin kai a Najeriya a jihohin Najeriya da babban birnin tarayya Abuja. A yayin da ake wannan biki kuma, mutanen wasu yankuna na arewacin Najeriya na fama da raɗaɗi da jimami bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da 'yan uwansu. Al'ummar ƙauyen Barayar Giwa da ke ƙaramar hukumar Tureta a jihar Sokoto suna cike da jimamin rashin tsaro a yankin nasu.
Gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a mazaɓar Barayar Giwa suna cikin wani hali na ƙaƙani kai, saboda lamarin da mutanen suke ciki yanzu sun kai ga wallahi ina faɗa ma labarin Barayar Giwa suna cikin halin ƙaƙani kai yanzu. Batun da ake ciki da uwayenmu da matanmu da iyalinmu, yaranmu duka suna ciki, wasu suna cikin daji. Magana gida ne ka faɗa ma, jiya da dare ma an kira ni, matan magaji na ta haihu, mijin bai san inda take ba, ita ma ba san inda suke ba. Ana faɗa min cewa gara ta haihu kuma ba a san inda mijin yake ba. Dangane da yanayin da ake ciki na mutanen Barayar Giwa yanzu, in ka ɗauka tun daga wani kabara abin da ya kawo tsamiya ya kai wara girki ya ɗauka na ya bi bakin randa ya ɗauka ya kai har abin da kai Tureta, in ka bi wannan hanya jama'a muran annan wurin barkata ya zube abinci in ka sai bai ciwa gare ka, saboda gaba gare ka yaro zai zuwa yana son abinci kamar ya ce bai san wanda zai yi ba, saboda bai da mai bashi, bai san kowa ba. Mu jama'a Barayar Giwa dama mun dogara ne ta fannin noma, kiyo da kuma kasuwanci. An zo an kore mu da dabbobi gaba ɗaya. Bayan an kore dabbobi gaba ɗaya, an hana mu ɗiba abinci. Yanzu haka gerarrakin mu suna can ba su ɗebuwa. Suka ce in dai har Barayar Giwa ana son a zamna a cikin kwanciyar hankali, sai mutanen Barayar Giwa sun ba su naira miliyan 50 ƙasa.
Mutane da dama a wannan yankin rashin tsaro ya tilasta musu barin gida, inda suka yi gudun hijira domin tsira da rayukansu.
Ina kwance aka ce min ga barayi nan sun shigo. Na tashi da gudu da gudu, na ɗauki wani yaro ɗan ƙaran ƙarami, wallahi na ta cikin daji muna kwance. Dare yayi kusan 12, mun kwan da daddare na kwan dare yayi, sahiya ta waye, 12 ɗin dare yayi. Yaron nan ice ya gwagwa mallan yana ci, ice ya gwagwa yana ci. Na ga wannan masifa ta ɓaci. Yaron nan kuma nin neme shi na sai wani ce kana iya kai ga gari tunda da ni ban da lafiya. Mallan ta haya muka wallahi tun da ƙarfe 12 har inda ƙarfe 6 na mareci. Wallahi mun ka taho gagari muna ji muna gani, wallahi muka faɗi muka kwakwance saboda ba mu ita ya yunwa cikin mu ta dame mu. Kwanan mu bi wallahi tun da su da muka karya sai da mun ka kwana mun ka yi ni wan su haiki, sannan mun ka kawo gari da ƙarfe 5. Jiya jiya mutanen mu suka tafi gida an samo abinci su taho mana da shi. Yanzu aka kira mu aka ce wallahi ga barayi nan sun koma dawowa. Ƙauyukan na rabin gehukan mu suka kira ga sunan sun dawo, mashin ya yi 50. Da an sa kai naka dan taimaka mana, to in sa kan an rige an yi ƙarhin su saboda gayya sun kayo mana wadda ta wuce ma gayya. Mashin 500 su da suka shigo dajin yanzu ya za in sa kai su taho da su, ya za su yi da su?
Gefe guda kuma ɗaliban Najeriya ne a cikin damuwa sakamakon yajin aikin da malaman jami'o'in ƙasar nan suke ciki na tsawon watanni 7, yayin da talakawa ke cike da zulumi na hauhawar farashin kayan masarufi, wanda hakan ya sa abinci ke yi musu barazana.